Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi kashi na 15 na marubuciya Maimuna Iyam wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A reception Falmata ta dakatar da shi, ranka ya daɗe kana da baƙi. Da ido ya mata alama akan suna ina, ta nuna masa wasu maza biyu da suke zaune haɗe da cewa ga su can sun daɗe suna jiran ka. Ki shigo da su cikin ofis ɗina. Ya faɗa a taƙaice yana nufar ofis ɗin nasa. Iso ta musu a cikin ofishin ya ba su damar zama a kujerun da suke gaban teburinsa. Yana fuskantar su ya ce ina jin ku, me ke tafe da ku? Kallon juna suka yi kafin ɗaya ya soma cewa mun zo mu siyi fili a cikin shirin da kake yi duk ƙarshen mako mai taken 'yancinka. Ko zan iya sanin koken da kuke tafe da shi? Ya washe baki, muna da tarin ƙorafe-ƙorafe da kuma kai kokenmu da gwamnati ta wannan jihar na fama da rashin wutar da muke fuskanta a ƙaramar hukumar mu. Kansa Yarima ya jinjina, za ku bani lambar wayar ku sai mu ƙarasa magana a waya. Ne muku cikakken bayanin matakan da za ku iya wajen sayan fili a shirin namu. Ya ƙare zancen yana buɗe durowar da ke gefen jikin teburinsa ya ɗauko katinsa ya miƙa musu. Suka karɓa suna ci gaba da washe baki. Kafin su ce ranka ya daɗe, godiya muke da lokacin da ka ba mu. Sannan idan ba damuwa muna son ka amsa mana wata tambaya da bakinka. Ina jin ku. Ku fito fili ku mini kowace irin tambaya, matuƙar na san amsar ta zan sanar da ku. Ya ƙare zancen yana ƙirƙirar murmushi ya dasa a fuskarsa. Mutumin ne muskuta ya ci gaba da cewa shin da gaske kai ne Umar ɗa ɗaya tilo ga Sarki Muhammad Abdulhalim? Dafe goshinsa ya tare da cije leɓɓansa yana jin wani abu da bai san menene ba yana taso masa tun daga cikinsa ya tokare mishi a maƙoshi. Ina da dai alaƙa da masarautar ta wani ɓangaren amma ba ni ba ne Umar ɗan Sarki Muhammad da ake magana a kai ba. Ya amsa musu ba tare da ya ɗago kansa ya kalle su ba. Har cikin ransa yake jin hakan da ya shine daidai. Dan a halin yanzu baya son duk wani abun da za a alaƙanta shi da masarautar. Amma kuwa lamarin nan akwai ɗaure kai. Ma'aikaciyar ku da ta mana iso zuwa nan wajen ta shaida mana kai ɗin jinin mai martaba ne. Kalaman da suka tilasta Yarima Umar miƙewa yana miƙa musu hannu suka yi musabaha haɗe da cewa in kun samu lokaci ku kira lambar jikin katin da na baku sai mu ƙarasa maganar. Yanzu zan shiga wani aiki ne. Har harabar wajen ya rako su sannan ya wuce wani ƙaramin waje mai ƙarancin hayaniya. Ya samu ya keɓance kansa ta yanda zai samu damar yin tunaninsa babu mai takura mishi. Sosai zuciyarsa take masa kuna raɗaɗi gami da zugi. Ya tabbatar idan ya auri yarinyar nan ko ma su waye suke da hannu cikin shirin wannan ƙullalliyar hankalinsu zai kwanta kuma za su kawar da idanuwansu daga gare shi. A wannan lokacin ne zai tayar da nashi binciken gadan-gadan tare da zaƙulo waɗanda suke da alhakin shirya wannan makircin. Sakakkiyar ajiyar zuciya ya saki yana tusa hannayensa cikin sumar kansa tare da bazawa ya rufe idanuwansa. Idan har abin da yake zargi ya tabbata, to haƙiƙa kaf cikin masarautar babu wanda zai ji daɗin abin da zai aikata. Ya daɗe a zaune a wajen yana karatun wasiƙar jaki tare da tufka da warwara cikin ransa. Sai da aka kiran sallar la'asar ya tashi daga wajen ya nufi masallaci. Ana idar da sallar ya nufi ɗakin watsa labaran. Ƙarfe 3 daidai ya fara gabatar da shirin. Duk da yana cikin yanayin ƙunci da damuwa bai bar hakan ya shafi aikinsa ba ko kaɗan. Don babu abin da yake haɗa shi da aikinsa, kasancewar shi ne rayuwarsa. Da shi yake biya kansa dukkan wata ɗawainiyarsa da kuma ɗawainiyar mahaifiyarsa. Ƙarfe 5 ya baro wajen aikin don ranar ba shi da aikin dare. Masarautar ya nufa ƙirjinsa na tsananta bugu. Da ya rasa dalilin wanzuwar hakan a gare shi. Fitowa ya daga cikin motar bayan ya gama daidaita fakin ya nufi ɓangaren Ammi.
Zaune a falo ya iske ta tare da Diya da kuma wata amintacciyar hadimarta. Ciki ya sallamar wacce ta tsaya iyakan lambarsa. Ammi ce ta amsa tare da yi masa alama da idonta akan ya zo ya zauna kusa da ita. Hakan ya yi zauna kusa da ita, ya ɗan zame daga kan kujerar tare da risina da kansa ƙasa. Ya ce da ita, "Sannu da hutawa, ranki ya daɗe." "Yauwa Faruk, sannun ka, ka dawo?" Kansa ya gyaɗa mata alamun i. Hakan ya bata damar ci gaba da cewa, "Ba shi haƙuri." Ta ƙare zancen tana kai dubanta ga Gimbiya Diya da ke zaune kusa da ita. Shiru Diya ta yi ba tare da ta ce komai ba, illa sun da kanta ƙasa da kai. Tana jin ranta na yi mata suya sosai. Sai da Ammi ta ƙara maimaitawa sannan hankali ta soma cewa, "Ka yi haƙuri akan furucin da na furta maka." Tana ƙara faɗin haka ta miƙe da sauri ta haura sama. "Sai ka yi haƙuri da halin ƙanwar nan taka." Zancen da Ammi ya tsinkayo ne ya dawo da shi cikin hayyacinsa. "Babu komai, ni na riga na manta ma ai. Dama wata magana na zo mu yi." Karkatar da nutsuwarta ta gare shi, ya numfasa ya soma cewa, "Na tuntuɓi mahaifin wannan yarinya akan hukuncin da su mai martaba suka yanke. Shin ko an ba da ita ko kuma akwai wanda yake son ya ba shi aurenta? Ya shaida mana akwai wanda yake neman ta, har ma iyaye sun shiga cikin magana. Zan sa a nemo mini ko ma wane ne don mu fahimci juna." Saurin dakatar da shi ta hanyar faɗin, "Wani irin fahimtar juna za ku samu da shi? Akan wani dalili za ka amince da auren wanda wani daban ya ɓata, alhalin kai kullum cikin kare kanka kake yi daga dukkan nau'in zunubi? Zan yi wa abbanku magana gaskiya a san yadda za a yi." "Ammi, na san duk wannan abun kina yi ne don nuna kulawarki a gare ni, amma na riga na gama yanke hukunci. Wataƙila auren nan shine zai zamo silar warware komai. Na san yanzu babu wanda zai fahimce ni, amma a gaba tabbas za ku gane nufina." Ƙatuwar ajiyar zuciya Ammi ta sauke na jin tausayinsa wanda yake ƙara ragargaza mata zuciya. Tabbas bai cancanci wannan hukuncin ba, bai cancanci wannan ba. Yanda yake Yarima, kamata yayi lokacin aurensa a gudanar da komai cikin farin ciki da daɗin rai. Yanda take yi wa su Khalil da Khalid addu'ar samun mace ta gari cikin sujjadarta ta kowace sallah, haka shi ma take yi mishi. Sai dai ƙaddara ta riga fata, kuma bakin alƙalami ya bushe. Babu wani abun da za ta iya taimaka masa da shi alhalin yanzu face addu'a. Dan duk wani mai muƙami a cikin masarautar ransa a ɓace yake akan wannan lamarin, ba kamar ma mahaifin shi. Jin shirin yayi yawa ya sanya shi ɗago kansa yana kallon ta. Cikin ƙarfin hali ya ƙoƙarin sakar mata murmushi. "Ki kwantar da hankalinki, ki yarda da ni, ba zan taɓa yanke hukuncin da zan yi da na sani daga ƙarshe ko kuma na kunyata ku ba. Ki yarda da ni." Hawayen da suka baƙunci kwarmin idaniyarta ta maida kafin ta samu zarafin cewa, "Na yarda da kai, kuma insha Allahu zan ci gaba da maka addu'a, amma ina son ganin yarinyar. Ina godiya da kulawarki a gare ni, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara girma gimbiyar mu." Karon farko kenan da ya kira ta da suna, amma sam murmushi bai kubce mata ba saɓanin lokutan baya. Kanta kawai ta jinjina masa tare da cewa, "Ka je ka huta, zan aiko maka da abinci. Ina 'yan biyu fa?" Dafe goshinta ta don sai a yanzu ta tuna sun fita tare da sarauniya. Buɗe gidauniyar taimakon mata, iyayen marayu da almajirai. Allah ya dawo da su lafiya, ya furta a lokacin da ta faɗa mishi. Yayin da yake miƙewa ya mata sallama ya koma sashinsa. Kayan jikinsa ya rage ya zube a kan kujera yana kallon rufin falon. Tunani ne barkatai suka ziyarci kwanyarsa. Umminsa yake son ya gani, sai dai baya jin zai iya haɗa ido da ita. Ringin ɗin wayarsa ne ya sa ya dawo daga duniyar tunanin da ya tafi. Ya ɗauko wayar. Daga ɓangaren can muryar Khalil ce ta sauka a kunnensa. "Kana wajen aiki ne ko ka dawo?" "Na dawo ba da daɗewa ba, wani abu ne?" "Na kira wayarka a kashe ɗazun kafin mu fita da sarauniya." Cike da ƙosawa da jin zantukan na Khalil ya ƙara ƙarfin rintse idonsa. Yana cewa, "Sai kun dawo."
Yana dire zancen ya katse wayar. Daidai lokacin da saƙon Gimbiya Asma'u yake shigowa. Na kira wayarka ba ta tafiya, ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya kuma babu wata matsala. A bayyane ya karanto saƙon yana jin sauƙin zugin da yake cikin zuciyarsa. Tabbas Gimbiya Asma'u ta fita zakka a cikin sauran 'yan uwansa kaf. Ƙaunar da take gwada masa haƙiƙa babu algusu a cikinta, balle sirki da wani abu. Haka nan kawai ya tsinci kansa da dannawa layin ta kira. Ta kashe ta kira shi. Har yanzu idanuwansa suna a lumshe. Allah ya taimaki gimbiyarmu, Her Excellency. Murmushi ta saki tare da cewa ajiye maganar wasa a gefe, Umar, ya kake? Lafiya alhamdulillah. Sai da ya jiya sautin ajiyar zuciyarta, sannan ta ci gaba da cewa ya maganar waccan yarinya? Ina fatan komai ya warware. Kin san sarki baya yin magana biyu ai. Da hanzari ta katse shi, ban gane sarki baya yin magana biyu ba. Kana nufin ka amince da auren yarinyar kenan? Kafin ya amsa ta ce da cewa Umar, kar ka sa fa na fara zargin cewa kai ka aikata wannan ɗanyen aikin. Ko dai kana son yarinyar nan ne? A karon farko bayan lokaci mai tsayi ya saki murmushin da ya bayyana jeririn fararen haƙoransa, ya buɗe idanuwansa. Ban hana zuciyarki yin kowane irin hasashe ba, amma sai dai ina son na sanar da ke abu guda: ban taɓa faɗawa soyayya ba, ban taɓa jin shauƙi ba, balle har hakan yayi tasiri a kaina na aikata wannan aikin. Ƙit ya katse kiran, ya tashi ya nufi ɗaki ya sauya shiga, ya fito ya nufi masallaci domin gudanar da sallar magariba. Tun bayan fitar Umar daga ɓangaren ta, ta sanya amintacciyar hadimarta mai suna Azima ta je ta taho mata da Amira. Babu ɓata lokaci ta zo da ita tare da gurfanar da ita gaban Gimbiya Rashida. Kallo ta tsirawa Amira da tunda Azima ta shigo da ita kanta yake ƙasa, idanuwanta suna tsiyayar da ƙwalla. A hankali ta sauƙi ajiyar zuciya kafin ta soma cewa ina so ne miki wasu tambayoyi. Shin tun daga lokacin da Umar ya baki ragamar kula da mahaifiyarsa, ya taɓa musguta miki? Ya taɓa tauye miki haƙƙinki? Ya taɓa yi miki wani abu? Ya taɓa jefa rayuwarki cikin ƙunci? Shin ko ya taɓa ƙanƙantar da ke duk da cewar a ƙarƙashinsa kike kuma yana da iko a kanki? Wasu sababbin hawaye masu zafi ne suka ƙara kwaranyo Amira. Tana jin ƙirjinta yana mata nauyi tamkar an ɗaura mata dutsen dala. Da hakan ya hana ta zuƙar numfashi ta fesar yadda ya kamata. Cikin dashewar murya ta soma cewa bai taɓa musguna mini ba, cikin saninsa ko kuma akasin hakan. Asali ma kullum cikin kyautata mini yake. Tsawa da Gimbiya Rashida ta doka mata ya tursasa mata haɗiye ragowar zancen ba tare da ta gama furta shi ba. A zafafa take faɗin, to me yasa kika zaɓi ki saka masa da dukkan ɗawainiyar da kyautatawar da ya miki ta hanyar yi masa ƙazafi? Me yasa kika zaɓi ki ɓata shi a idanuwan mutane don kawai cikar wani burinki? Shin ba kya tunanin cutar da zuciyarsa da kika yi? Ba ki yi tunanin halin da zaki saka shi ba? Ba ki yi duba da halin ƙuncin da yake ciki da kuma lalurar mahaifiyarsa da take fama da shi ba? Shin hakan bai isa ya ɗarsa miki tausayi a cikin ƙirjinki ba? Sosai Amira take kuka tamkar ranta zai fita. Tun sautin yana fita har ya daina bayyana. Ta koma sauke ajiyar zuciya. Shirin da kika yi kaɗai ya samar da amsar tambayoyina. Ina so ki san wani abu guda, tabbas kin cutar da Umar, kin kuma jefa rayuwarsa cikin halin ƙunci. Kin sanya wa zuciyarsa ciwon da ba zai taɓa warkewa ba. Kin masa taban da ba zai taɓa daina bibiyar rayuwarsa ba. Cike da damuwa Gimbiya Rashida take zancen ranta ne mata ƙuna. Sai da ta gyara zamanta bisa lallausar kujerar da take zaune. Sannan ta ɗora da cewa za ki auri Umar, za kuma ki zama matar Yarima, idan haka ne burinki to ya cika. Sai dai wallahi da ke da duk wanda yake da hannu cikin shirya wannan manaƙisar sai ya yi kuka da kansa, ko bu daɗe ko bu jima. Babu abin da muka iya akan lamarin, amma za mu taya shi da addu'a. Allah ya kare shi daga sharrinki. Wani sabon kukan Amira ta fashe da shi, numfashinta yana hawa da sauka. Kwatankwacin yanda gero ke tashi yayin da ake casa shi a cikin turmi.
Da ƙyar ta ɗago kanta da nufin furta ko da kalma guda ne ga Gimbiya Rashida. Ta yi hanzarin ɗaga mata hannu. Tashi ki fita, na sallame ki. Bana son ganin ki. A hankali ta miƙe ta fice. Tana jin gabaki ɗaya duniyar na juya mata, ga wani jirin da ke walagigi da ita. Da ƙyar take daga ƙafarta don ji ta gabaki ɗaya gaban jikinta sun saki. Haka ta fito ta doshi hanyar sashin bayi. Kamar daga sama ta ji an furta kalmar Amira. Cak ta tsaya ba tare da ta waigo ba, ƙirjinta yana tsananta bugu tamkar zai bayyano waje. Takowa gabanta Safiya ne yayi. Yana jifanta da wani kallo mai wahalar fassara. Daga ina kike? Ya jefo mata tambayar cikin kakkausar murya da ya sanya ta sakin ajiyar zuciya da tafiyar da kukan zucin da take yi. Ta buɗe baki da nufin yin magana, ɗaga mata hannu alamun baya son jin duk wani abu da zai fito daga bakinta. Daga ɓangaren Gimbiya Rashida kike ko? Ya jinjina kansa, idanuwansa suna kawo ruwan ƙwalla don jin ƙauna Amira yake yi har cikin ɓargon jikinsa. Amira, me yasa kika canja ne? Me yasa kika sauya ɗabi'u? Ji nake tamka a mafarki komai yake faruwa. Wai ke ce zaki auri Yarima Umar? Me yasa kika yi min haka? Ya ƙare zancen yana dafe kansa yayin da ƙwallar da yake dannewa ta fito. Safiyanu, dan Allah ka fahimce ni, ni wallahi ba. Kar ki ce komai. Ban san kallon ki kamar yadda bana ƙaunar jin sautin muryarki. Me zaki ce da ni bayan yanzu daga ɓangaren Gimbiya Rashida kika fito? Nan da kwanaki ƙalilan kuma kin zama matar Yarima. Ina roƙon ki da ki taya ni da Allah ya ɗauki raina kafin zuwan wannan ranar. Hawaye har yanzu suna ci gaba da gudana bisa kuncinsa, da sauri ta bar wajen. Da sauri ya bar wajen ya bar ta tsaye tana bin shi da kallo kafin daga bisani ta durƙusa a wajen tana sakin kuka. Tabbas tana cikin tsaka mai wuya. Ta shaida tsaftatacciyar soyayyar da Safiyanu yake yi mata. Bai taɓa yi mata banzan kallo ba balle ya yi yunƙurin taɓa wani ɓangare na jikinta. Yana damuwa akan kowane abu da ta damu da shi. Kuma ya kasance Fulani ne shi ma. Amma ya za ta yi da wannan ƙaddara? Sai dai waye zai fahimce ta har ya jinjina mata akan sadaukarwar da ta yi. Ba za ta taɓa cutar da Yarima ba kamar yadda Gimbiya Rashida take ikirarin nema masa tsari daga cutarwarta. Ta ɗau lokaci durƙushe a wajen kafin ta miƙe riƙe da kanta da yake sara mata ta shige ɓangaren su. Ɗakin da ta nufa ta kwanta kan katifarta tana mai ci gaba da kukanta.